Alaikum warahmatullah. Wallahi in har ba za ka iya gyara matanka kan da magana da nasiha da komai ba, ya zama reaction ɗinka da duk abin da matarka ta maka duka ne, wallahi you failed as a man. Wallahi kai failing. I cannot imagine namiji kawai in sa hannun ka kwaɗa ma mace mari, ka daki mace. Haba, Allah ya kiyaye. Beside, manzon Allah ma ya hana mama, ya hana dukan fuska. Manzon Allah ya ce in za ku yi duka dole ne, to ku kiyaye fuska. Haka manzon Allah ya ce. Ko malamai sun yi magana ko idan aka halasta duka, ai akwai inda aka halasta ka taɓa na duka a gurin mace. Amma kai yanzu wai a ce duka duka, wai zaka sa hannu ka daki matar da kuma an jima zaka ce ka zo ku kwanta tare, saboda baka da tsoron Allah, baka san ina ka dosa ba. Wallahi ban taɓa ganin daƙiƙai a maza irin masu dukan matansu ba. Ko ɗanka ne, in ya zama reaction ɗinka a rayuwar duniya kullum duka ne, wallahi ka yi failing. Saboda a ce kai kullum laifi ana maka, the first measure da zaka ɗauka kullum, abin da zaka fara ɗauka shine ka daki yaro, wallahi ka yi failing. Ka rasa baka ma san discipline ba, saboda duka kan garar da mutane ke da get used to it yau day by day.